Good day to everyone and welcome to BS Jammaje Online English class. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun dukkan bidiyon da muka ɗaura. A yau za mu tattauna ne akan vocabulary development. Okay? So, the first word, kalmar ta farko ita ce gossip. Gossip. Kalmar gossip tana nufin gulma, sannan tana da ma'anar magulmaci. Misali a cikin jimla: He will gossip about you because he is a gossip. Okay? Zai yi gulmarka saboda shi magulmaci ne. He will gossip about you because he is a gossip. Zai yi gulmarka saboda shi magulmaci ne. So nan mun fahimci cewa kalmar gossip takan zo a verb, aiki kenan, sannan kuma takan zo a suna. Number two, kalmar guilty. Guilty. Okay, remember a Turanci akan samu kalma ta zo da U da I. So sai ya zama na U ɗin ta zo a matsayin silent, ba za a ji ta baki ba. Sai mu ce guilty, kamar building, shi ma duka ba a ji. Okay, so kalmar guilty tana nufin mai laifi. He is guilty of murder. He is guilty of murder. Shi mai laifin kisan kai ne. Number three, the word habit. Habit, halayya ko ɗabi'a. Okay, misali, reading is a good habit. Reading is a good habit. Ma'ana karatu halayya ce mai kyau. Ko kuma idan muka ce misali, smoking is a bad habit. Smoking is a bad habit. Kaga nan shaye-shaye ko shan taba halayya ce mara kyau. So let's go to number four, handy. Handy, mai amfani. Abin da yake handy ma'ana yana da amfani. This bag is handy. This bag is handy. Wannan jakar mai amfani ce. Number five, harmful. Harmful. Kalmar harmful tana nufin mai cutarwa, wani abu da yake da cutarwa. Misali a cikin jimla: Smoking is harmful to health. Smoking is harmful to health. Okay, ma'ana shan taba ko shaye-shaye abu ne mai cutarwa ga lafiya. Then number six, harmless. Harmless. So kalmar harmless tana nufin mara cutarwa. Ta zama kishiyar harmful kenan. Ita harmful abin da zai iya cutarwa, harmless kuma abin da baya cutarwa ko ba shi da illa. This insect is harmless. This insect is harmless. Wannan ƙwaron ba mai cutarwa ba ne. Okay? Wannan ƙwaron ba mai cutarwa ba ne. This insect is harmless. So then number seven, kalmar haste. Haste tana da ma'anar gaggawa. Okay? Gaggawa. Idan muka ce a cikin jimla, he did the work in haste. He did the work in haste. Ma'ana ya yi aikin a cikin gaggawa. Okay? Let's go to number eight. It says heal. Heal. Sai an yi ɗan ja. Kada mu ce hill. Okay? Heal.
Warke. Mutum ya ji ciwo haka ko yana cikin wani hali da yake buƙatan waraka, sai mu yi amfani da kalmar heal. Misali, the injury will heal. The injury will heal. Ma'ana ciwon zai warke. Then number 9, the word heartless. Heartless. It means mugu ko kuma mara tausayi. She is heartless. She is heartless. Ma'ana ita muguwa ce. Okay, ko kuma ita mara tausayi ce. So let's go to number 10. Kalmar hide. Hide tana da ma'anar ɓoye. I will hide the money in the drawer. I will hide the money. Zan ɓoye kuɗin in the drawer. A cikin drawer ɗin. Ko kuma mu ce do not hide the truth. Kar ka ɓoye gaskiyar. Do not hide the truth. Kar ka ɓoye gaskiyar. Number 75, ideal. Ideal. Mai kyau ko kuma wanda ya dace. This is an ideal place for reading. This is an ideal place for reading. Wannan gurin ya dace da yin karatu. So then we have number 12, finally, identical. Identical. Okay, iri ɗaya amma matsayin kamanni misali. The twins are identical. The twins are identical. Ma'ana 'yan biyun kamanninsu ɗaya. Sannan sai number 13. Number 13, ignorant. Ignorant. Wanda ya jahilci wani abu. Ba wai kawai tana da ma'anar jahili ba ne, tana da ma'anar wanda ya jahilci wani abu ko bai san wani abu ba. I am ignorant of this phone. I am ignorant of this phone. Ma'ana ni na jahilci wannan wayar, ma'ana ban san abubuwan wayar ba kenan ko? Sannan muna da number 14, inevitable. Inevitable. This means abin da ba makawa sai ya faru ko sai ya kasance. Death is inevitable. Death is inevitable. Ma'ana ita mutuwa ba ta da makawa. So let's go to number 15. Innocent. Innocent. Ma'ana mara laifi. Okay, a baya mun yi kalmar guilty, mai laifi. Dama abin da yake faruwa idan aka sami ana zargin wani yana da laifi ba hujja, sai a ce he is ma'ana a suspect. To bayan an yi bincike, ma'ana investigation kenan, ba aka gano cewa bai aikata laifin ba, sai a kira shi da innocent. Idan kuma an tabbatar da ya aikata laifin, sai a kira shi da guilty. Okay, ina fata dai an fahimta. Okay, to anan za mu tsaya insha Allah. So I wish you all the best and don't forget to subscribe for more of our videos. Thank you so much and see you next time. I'll always yours, Bashir Shaf Jammaji.